Fasalin wa nikahil mutu'atu mansukh, shi kuma auren mutu'a an soke shi, da can ya halatta. Auren mutu'a shine mutum ya auri mace zuwa wani lokaci sai ƙa'ida, ya ce zan aure ki amma zuwa sati ɗaya ko sati 2. An taɓa yin sa da kuma ya halatta. Daga baya manzon Allah ya ce na haramta ta ila yawmil qiyama, na haramta ta har zuwa ranar tashin alƙiyama. Da aka yi shi da ke ce mansukhin, wani abu ne da shari'a ta soke shi. Yanzu idan mutum ya yi zina ya aikata ba aure ba ne. Wa tahlili haram, kannan tahlili haramun shine a saki mace saki uku, an ce hatta tanki hazojan gairahu, sai ku yi tsari, bari aure ki ni kuma in sake ki bayan wani lokaci, ko akan kuɗi ko kuma akan wata buƙata ko wani sharaɗi wanda kuka sanya wa junanku da kai da ita ko da tsohon mijin. Idan aka yi wannan abin, to shi kuma wannan tahlilin da aka yi haramun ne. Wa kazalika shiga, haka ma aure na shigari shi ma haramun ne. Shi kuma auren shigar shine aure ne da ake yi tsakanin mutum da mutum, zan baka ƴata, zan baka ƙanwata, kai kuma zaka bani ƙanwarka, amma babu sadaki. Yauwa, sai a yi exchanging ba tare da sadaki ba, wannan haramun ne. Wa yajibu ala zawji alwafa bi shuru'il mar'a, wajibi ne namiji ya cika sharaɗan mace, illa ayyu halla haramun, sai idan wannan sharaɗan sun halatta haram, ayu harima halalan, ko sun haramta halalan. Mace za ta iya kafa sharaɗai na sadakinta, an ce inda a haƙƙu shuruɗa an tuwafa mastahalaltum bihil furuj. Wato haƙƙoƙi wanda sharaɗan da ya fi cancanta mutum ya cika su shine sharaɗin da aka mai halatta farji da shi. Da haka idan ta kafa ƙa'ida, za ka kai ta makarantar boko, za ka yi sponsor ɗinta sai ta yi PhD ɗinta, za ka yi sauransu. Duk waɗannan sharaɗai ne da za ta kafa maka. Ina fata an fahimta. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi mata kaza. Cikin wannan, a cikin tsarin auren za ka kai ƙannenta guda biyu, za ka nema musu aiki, za ka yi musu kaza, za ka buɗe musu kasuwa. Duk waɗannan ya halatta. Amma dai malamai suka ce ya zama cewa sharaɗin kamar inda ya faɗa nan ya zama cewar bai ba, bai halatta haramun ba ko ya haramta mai halal. Na aure ka amma ba za ka min mai kishiya ba. Wasu suka ce shi ma nan babu laifi domin zaɓi ne. Shi ƙarin aure zaɓi ne daga gurinka, ba wai wajabta maka ne shi aka yi ba. Da haka ba ikilali ba ne anil wajibi ko abin da ya kama da haka. Da haka in ka ƙi sai ka cire ta, sai ka kawo wasu guda biyun a lokaci guda. Kaga hankali ya kwanta tunda babu sharaɗin ba zan sake ki ba, domin shi ma addini. An gane? Wa yuharrimu ala rajulu ay yankiha zaniya, wato haramun ne ga namiji ya auri mace mai mazinaciya wacce bata tuba akan zinarta ba, tana nan tana zinarta, au mushrika ko mushrika da take bautar gumaka. Wal akasa, da kuma saɓanin haka, ita ma mace ba ta auri namiji mazinaci ba, ba wanda ya tuba akan zina ba, wanda kawai yana nan ya israri ba zai daina ba. Su ne muttakhizi mai akdan, waɗanda dama can ta yarda tana da farkanta, kuma haka za a ci gaba da rayuwar, haramun ne auren su. Wa man menene saraha alquran bi tahrimihi, da kuma duk wanda Qur'ani ya fito ƙarara ya nuna haramun ne mai aurensa baya halatta. Wala tumsiku bi ismil mai alkawafir, ba za a auri kafiri ba, ko da ahli kitabi ne, mace ba za ta aure shi ba, sai dai namiji zai iya auren mace ahalin kitabi, ko ba yahudiya ko ba nasariya a da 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 can. Amma yanzu muna da musulmai mai isassu. Idan ka zo ka ce wai ka tsallake za ka samu kirista, gaskiya baka kyauta mana ba. Gani. Wa rada'u kan nasabi, shi ma auren arada, a shayarwa kenan da ake faɗa, kamar nasaba ce. Idan aka samu mutum ya shayar da matarka ko ta shayar da kaza da su sun haɗu, ko kuma abin da ya kama da haka wanda yake na shayarwa. Duk mutumin da duk wanda matarka ta sha nonon gidansu ta rayu, ko kuma kai ma ka sha nono a gidan ka rayu, to da kai da su kun zama dangi daidai da daidai. Abin da ya haramta daga cikin dangi shi yake haramta gare ka. Shine yuharrimu min arda'a ma yuharrimu bihi wilada. Duk abin da aure ke haihuwa ke haramta shi, to ita ma menene shayarwa ke haramta. Da haka duk wanda ka zama ɗan uwanka na rada'a ne, ko babanka ne a rada'a, ko mamanka ce a rada'a, babu aure mai tsakankani, sai mutum ya san da wannan. Wal jam'u bainal mar'ati wa ammatiha, mutum ya haɗa tsakanin mace da ƙanwar babanta ko wan babanta, wannan baya halatta. Aw khalatiha, ko ƙanwar mahaifiyarta da ita ka haɗa su guri ɗaya, amma in ka saki ɗaya za ka iya auren ɗaya. Wa ma zada alal adadil mubah, lil hurri wal abdi, da kuma abin da ya ƙaru akan adadin da ya halatta a aure, kamar maza nawa? Mata guda huɗu ne aka ce namiji ɗaya ya aura. To idan kuma suka wuce wannan an samu me? Matsala. Haka ma ga bawa shi ma ba zai wuce wannan ba. Wa idza tazawwaja al-abdu bi ghairi izni sayyidihi, idan bawa ya aure ba tare da izinin mai shi ba, to fa nikahu ba da auren da ya riga ya rushe. Ba zan ci gaba da bayani kan nan ba, na san ba mu buƙatar dogon bayani akan. Wa idza ataqat amatu malakat amra nafsiha, idan aka yanta baiwa ta mallaki al'amarin kanta. Idan baiwa ta auri wanda yake shi ma bawa ne ba ɗa ba, aka haɗa auren bawa da baiwa, sai kuma mai wancan baiwar sai ya ‘yanta ta, to yanzu ita take da igiyar aure, tana da damar ta ce auren ya ci gaba, tana da damar ta rusa shi. Amma kuma akwai condition, idan ba ta sadu da shi ba na aure bayan ta san an ‘yanta ta. Idan bayan an ‘yanta ta ta yadda aka samu mai saduwa ba akan dole ya mata ba, zaɓinta ne, to wannan zaɓin ya riga ya sauka a kanta. An gane? Shi ne bayani na Mujisu da kuma Barira. An gane? Za ku ji bayani a kai. Wa khuyyirat fi zawjiha, za a ba ta zaɓi akan mijinta. Wa yajuzu fuskun nikahi bil aibi, ana ya halatta a rushe aure aka samu aibi. Mutum ne ya zo ya auri mace aka ce lafiya lafiya lau, yana aurenta sai samu tana da HIV. To auren ya rushe mutlaka saboda an ɓoye masa. Ko kuma a'a, aka ƙulla an yi aure an yi komai da komai sai aka samu ashe kuturwa ce ko makauniya ce ko gurguwa ce, kuma duk an ɓoye masa, yanzu an samu me? Aibi. Amma idan an mara bayani ya san da su kuma ya aura, wannan ba za a yi fuski ba, sai dai ya sake ta. Idan ya sake ta bai sadu da ita ba, to dama shari'a ta ce tana da nisfu sadaki, za ta ci rabin me? Sadaki. Wa yuqarru min ankihatil kuffari idza aslamu, ana tabbatar da auren kafirai idan suka musulunta. Ina fahimta ma yuwafiqu shari'a, abin da ya dace da shari'a. Idan kafiri da kafira suka musulunta aurensu ya tabbata, ba za a sake sabon mai aure ba. Wa idza aslama ahadu zawjaini, idan ɗaya daga cikin ma'auratan kuma ya musulunta, wato in fusikha nikah, wato auren ya rushe. Amma wata jibul idda, shi kuma wajibi ne za ta yi idda. Amma ni ban san me yasa ya faɗi haka ba. Idan dai aka samu fuski to ba a maganar idda, ana idda ne aka samu ɗalaki. Kenan idan aka wayi gari mace da mijinta suna zaune, to kuma sai ɗaya ya zama kafiri mutlaka, to auren ya me? Ya rushe. To shi dai a nan gurin ya ce duk da haka za ta yi idda, za ta yi salasata ƙuru'in, ko kuma wannan ko ya zama na tsarki ko kuma ya zama na me? Na haila ko kuma na haihuwa idan haihuwa ne. Wallahu a'lam. Fa in aslama walan tatazawwajil mar'a, idan kuma ya musulunta shi ma, matar kuma ba ta yi aure ba dama can da ita ta musulunta shi kuma yana a kafiri, kana ala nikahihim al-awwal, auren ya koma yanda yake na farko. Bi ma'ana abin da ake faɗa, ko da ko ta yi idda, sai kasance da can mijin kafiri ne, ita kuma matar kafira ce, sai matar ta zama musulma. Kaga wala tumsiku bi ismil mai kawafir, ita yanzu ba za ta aure shi ba, auren ya riga ya rushe. Sai ta je ta iddarta amma ba ta ƙara aure ba. Wala Allah bayan shekara ɗaya shi kuma sai ya musulunta. Da ya musulunta wannan dawowar da ya yi auren ya tabbata, ba sai an sake mai aure ba. Akwai bayani wanda zai shaida haka na rabar Abul As ibn Rabi da ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Eh. Walau talatil madda, wato ko da me lokacin ya tsawaita, idan tara zalika, idan ya zaɓa haka. In kuma bai zaɓa ba shi kenan sai ya manta da ita.